Shafa'atu ta samu zulumi.
Alhamdulillah. Daga gida nake yanzu na dawo, aka ce mun baka nan, zuwa na biyu ban same ka ba. Wai kai me yasa baka son zama guri ɗaya dan Allah? Ka fi kowa sani yarinyar nan an ce yawo take yi tamkar karen da yake neman zomo.
To ke me yasa kika fito? Ke ba ki tunanin ki haɗu tare da ita? Kowa yana cikin gidansa yana tunanin ya za a iya kare lafiyarsa, amma ki kin fito?
Gurinka na je. Ka fi kowa sanin ni in dai akan san da nake maka ne, na yadda zan iya rasa rayuwata.
Da Allah dakata mun da Allah. Ya kamata a ce ki gane. Dai wannan lokacin da irin wancan lokacin ba ɗaya ba ne. Yanzu lokaci ne na kare rayukan al'umma. Lokaci ne da ya kamata a ce mu fito mu san irin inda ruwa yake mana zuba. Ba irin wannan kalaman da kike furta mun a yanzu ba. Wani kalaman soyayya, wani kalaman duk wannan da ne, mafita muke nema.
To.
Ji da Allah. Ba irin wannan zancen da ke buƙata ba a yanzu.
Shafa'atu yaran mu har manya, Rabbana ba mu agaji, Shafa'atu ta samu fargaba. Gashi ba mu san me muka yi ba, Shafa'atu ta samu hallaka, ta karkashe ƙannena, ta sa na rashin abin da na mallaka. Yanzu ni ban da uwa sannan babu.
Ah, Malam Kabiru. Ya gida. Ya gida. Daga ina haka?
Wallahi wai ƙanwata ce ba ta da lafiya. Shi ne nake so in zagaya bayan garin nan dan neman mata magani. To ka san duk masu kemis ɗin garin nan a halin da ake ciki duk abu kulle.
Gaskiya ne. Amma dai kai baka tunanin yanayin da gare ta kuma me ya fitowa to?
Ya za a yi? Wallahi kama ta.
To Malam Kabiru, kuma idan ya uwarka ba ta da lafiya sai in baka hannu kuma sai ka ƙi miƙa mu.
Dan Allah kamar uji, saboda gaba ɗaya yanayin halin da ake ciki a garin nan shi yasa sai a hankali. Ni ka san. Daman ina ku son zo wajen ka. Lami. Daman ina so zan zo wajen ka. Saboda halin da ake ciki ne da za mu ƙara fita mu matasan nan. An ganin an kawo ƙarshen wannan lamari.
Ai ba wai tsara fitar ba ne. Tuntuni mun yi magana, mun je mun sami unguwa ya ba mu goyon baya 100%. Amma ba goyon bayan ba ne matsalar. Matsalar in mun tsara nan da za mu fita mu je mu yaƙi Shafa'atin nan, ni ban san ta ba, kai ma baka san ta ido da ido ba. To wai shin Shafa'atin nan ma in mun san ta ido da ido, ina ne inda muka tabbatar da cewa gurin zaman ta takamaimai da in mun je za mu cin mata koma me zai faru ba?
Eh to gaskiya, maganar gaskiya, wajen zaman ta dai ya tafi zama a bayan gari. Tafi zama a bayan gari.
To amma dai to ba a kinta mutum, amma ya ka kasa haka ita da take banna cikin gari, to shikenan dai. Amma dai kwanta da hankalinka, wannan ba komai ba ne dai. In dai ƙarshen Shafa'atu ne, in Allah ya so ya da komai zai yi kyau.
Allah ya mana jagora.
Kai dai ka kiyaye yawo da kuke yi haka, ku dan rage, kaka damu da ni, kaka damu da ni, ka dai damu da kanka. To ita kuma Allah ya bata lafiya. Yanzu ka je dubo magani.
Wallahi za ka nan dai zan tafi dubo
To ai yanzu ka ban hannu ko? To za ka kwantar da hankalinka, me ya
Ba ku ce za a yi. Ka san halin da ake ciki ne, abin da ya gaba ɗaya babu wani yadda yanzu.
Ka dai kiyaye dai saboda tsaro ko?
To shikenan.
Shafa'atu ta samu zulumi, ta samu zulumi, Shafa'atu ta samu zulumi.
Wayo ni ya wayo ni duniya, Shafa'atu ta samu zulumi. Ta dame mu dukkan mutan gari, ta ce kowa ba za ya rayu ba. Wayo ni ya wayo ni duniya, Shafa'atu ta samu zulumi. Ta dame
Kowa biye ki tilas ya sha wuya. Shafa'atu ta samu a gaba, ta zama ta makar zumagiya. Mazan mu da mata take kisa, Shafa'atu yaran mu har manya. Rabbana ba mu agaji, Shafa'atu ta samu fargaba. Gashi ba mu san me muka yi ba, Shafa'atu ta samu hallaka. Ta karkashe ƙannena, ta sa na rashin abin da na mallaka. Yanzu ni ban da uwa, sannan babu uba, ta kashe duka. Rayuwa ta yi wahala, ban ma san inda zani ba. In har da abin da muka yi miki, to ki fito ki sanar da mu. Mu kuwa a'a, haka kawai burinki ne ki ga babu mu. Ko kuwa domin kin san ba sihiri a gare mu. Rabbana ya san da mu, shi ne zai kuɓutar da mu. Ki tausaya mana Shafa'atu, ki bar mu ko za mu sha ruwa. Hatta abinci ba daɗi, mun shiga kunci na rayuwa. Sannan kisan da take mana yana ta faman karuwa. Gashi duk
mun sha wuya,
ki tausaya mana Shafa'atu.
Wayo ni, wayo ni duniya,
Shafa'atu ta samu Ta dame mu dukkan mutan gari, ta ce kowa ba za ya rayu ba.
ki tausaya. Wayo ni, wayo ni duniya,
Shafa'atu ta samu Ta dame mu dukkan mutan gari, ta ce kowa ba za ya rayu ba.
ki tausaya.
Shafa'atu! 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 Ki fito! Ki fito! Shafa'atu! Ki fito mana! Shafa'atu! Shafa'atu! Shafa'atu!
Duk yadda za a yi, sai na sa shi ya cire wannan abun hannun nasa. Domin shi ne kariyarsa. Idan har yana hannunsa, ba zai yiwu in kashe shi ba. To ya zan yi kenan? Domin shi ne yake ba shi ƙwarin gwiwa, kariya daga kaidina.
Ki kuma wace ce?
Ni mai ƙaunar ka ce.
To ya aka yi ni ban san ki a wannan garin ba, ke yar gidan waye?
Ni baƙuwa ce. Shi yasa baka san ni ba. Amma yanzu tunda mun haɗu, za ka san ni.
To amma ke baki san haɗarin da yake cikin wannan garin ba?
Haɗari kuma? Ni ban ga komai ba.
To kina ta bibiya ta, to ke ai wannan kuskure ne. Ji, kar ki manta ni namiji ne, ke kuma mace ce. Ba na so a ce rayuwanki ta salwanta saboda ni. Kin gane? Ya kamata ki koma masaukin da kika sauka. Saboda wannan garin yana da mummunan haɗari a ciki a yanzu haka. Bai kamata ki fito kina yawo a irin wannan lokacin ba. Na ji kina so na, na gode.
Yanzu zan tafi kamar yadda ka umarce ni. Amma yaushe za mu ƙara haɗuwa? Ya kamata a ce ina saboda in za mu haɗu sai in kira ka in san inda kake sai mu zo.
Wato mutanen garin nan ma sun ma manta abin da suka mun ko? Ba zan taɓa yin sulhu da su ba. Na ɗau alwashi sai na mayar da garin nan tamkar maƙabarta. Zan kashe ku, kowa sai ya mutu, yaro, babba, tsoho da tsohuwa, kowa sai ya mutu a cikin garin nan.
Kin san ba sihiri a gare mu, Rabbana ya san da mu, shi ne zai kuɓutar da mu. Ki tausaya mana Shafatu, ki bar mu ko za mu sha ruwa, hatta abinci ba daɗi, mun shiga kunci na rayuwa, sannan kisan da take mana yana ta faman karuwa. Gashi duk mun sha wuya, ki tausaya mana Shafatu.
Wayo ni